Wani ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da aljannar Firdaus. Malam, don Allah, da bashin kati na MTN da ko bashin kuɗi na banki da POS charges, menene a alaƙa kowane da riba?" To gaskiya ni a yanzu ban shiga bincike akan duk waɗannan abubuwan na zamani ba. Ni kawai ina karanta shari'a yadda ta zo a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ban samu lokaci ina auna shari'ar da kuma sababbin abubuwa da suke zuwa na zamani ba. Amma ina ƙoƙarin tattara littattafai da rubuce-rubuce da aka yi a wannan ɓangaren, da kuma binciken masana da shawarwari da nadawat da tarurruka da aka yi domin kallon irin waɗannan matsaloli. Shi yasa ban fiya kutsa kai a cikinsu ba, don za ka yi magana akan abu, ya kamata ka san shi da kyau sosai, don kada fatawarka ta zama bata faɗa kan abin sosai ba. Da shi yasa duk waɗannan abubuwan ban fiya yin magana a kansu ba. Amma dai na san wasu ƙa'idodi guda huɗu wanda da su ne malamai suke auna duk wani cinikayya don a gane halaccinsa ko haramcinsa. In dai an samu ɗaya daga cikin abu huɗu a cikin kowane nau'i na business, ko ka san kalarsa ko baka san shi ba, kawai ka ce haramun ne. Na farko, riba. Ya kamata ka san meye riba don ka san shin akwai riba a cikin wannan abin ko babu. Na biyu, alƙimar. Abin da ake kira ƙimar, caca, cacantaka, ai caca a cikin abu. In akwai caca, kamar yanzu misali, da waɗannan ƙa'ida ne malamai suka rushe inshora, musamman life insurance. Suka ce a cikinta akwai caca. Caca shine kamfanin da kai yarjejeniya da shi zai maka inshora, zai dinga karɓar kuɗi ne a hannunka muƙabil na in kayi asara zuwa shekara kaza. Idan shekarun suka ƙare na inshora ɗin, baka yi asarar ba, to duk kuɗin da ka saka na wannan kamfanin ne. Idan kuma ka fara sakawa bisa yarjejeniya sai asara ta shafe ka, to wannan kamfanin insurance su za su biya ka wannan asarar da kai. Wato kamar siyar da asara ne da siyan asara. So za ta iya kan musu, za ta iya kan maka. Inda za ta kan maka shine ka gama biyan kuɗinka tsaf, period ɗin ya ƙare, baka yi asara ba, to kuɗinka sun sha. Yawwa, to kaga waɗannan abubuwan duka za su iya zama abin nan wato. To haka na ragowar. Sannan na uku, jahala. Duk abin da aka jahilci, kai da zaka sai abin baka san zurfin abin ba, ko wanda zai siyan maka bai san zurfin abin ma ba ma a ganinsa, amma an gina hukunci a kansa, ba a ganinsa, amma ba ka da ikon wanda ya siyan maka ka ce miƙo min, kai ko ba ka da iko ya ce ba ni, ba miƙo min, ba ba ni. Amma ana ta tafiya, ana ta ciniki, ana ta siya, ana siyar da abin da in aka ce wa wanda ya siyar ina yake, babu. Kai da ka siya an ce ina yake, babu. To shi ake kira jahala. Sannan na huɗu, garari. Dama garari ya zama kalmar Hausa ma. Malamai sukan ba da misalin garari da kamar cinikin kifi a ruwa. Mutum ya ce zan yi nutso, ba ni 5,000, zan kamo kifi. To kaga a lokacin da ya ce maka zai nutso, ka ba shi 5,000, zai iya kamo kifin da ya kai 5,000, zai iya kamo kifin da bai kai 5,000 ba. Kaga in ya kamo na daidai da 5,000, ka mai da kuɗinka. In ya kamo na sama da 5,000, ka shiga haƙƙinsa. In ya kamo na ƙasa da 5,000, kai kuma ya kaga caca ta shiga nan. Tiskewa da misali kamar cinikin tsuntsu a sama. Tsuntsu zai wuce ya ce siyi, in ka siya zan kamo mashi, zan harbo mashi ko in kamo mashi. Kaga ba tabbas zai kamu ko ba zai kamu ba. Ko kuma nono a cikin hantsa, cewa ga hantsa nan, su yi nonon nan. A ciniki ba a tatso an ga lita nawa ba ne, sai an gama cinikin sannan a tatso. Ko kuma ɗa a ciki, mutum ya zo da dabba cewa ka siye ta, ka siyi ɗan cikin kawai. Duk waɗannan akwai me? To misali ne aka ba, sai ka ɗauko duk wani abu na zamani da ya kama da garari ka sa shi a ciki.
Shi yasa waɗannan abubuwan guda huɗu, da riba, da caca, da jahala, da garari, su ne dalilin da ya sa aka rushe abubuwa da yawa da ake yi na mu'amala ta kuɗi a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kawai abin da ake nema, su waye ƙwararru da za su ɗauko waɗannan abubuwan guda huɗu su bi dukkan mu'amalar da ake su ga babu ɗaya daga cikin waɗannan huɗun? Kaga dole sai ka ƙware a cikin sanin logar zamani. So da yanzu yadda ake kasuwanci, sai ga mutane suna ta ɗora hannu aka suna rushewa da kuka. Mutum ya je ya saka kuɗinsa, sai a rasa kuɗin. Mutum ya sai abu, babu abin.